Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Bismillahirrahmanirrahim. Me laifina ne? Kashi na biyu. Haka baba da malam suka yi ta rarrashin sa, duk da dai su ma dauriya ce kawai suke yi saboda su ƙarfafa wa autan nasu gwiwa, don su ma ji suke kamar su yi ta zunduma ihu ko sa ji sauƙi. A haka suka rabu, Sabi'u ya tafi ɗakin su ya kwanta. Duk da dai ranar bacci kasa yi yayi saboda jimamin rabuwa da gida. Washe gari ƙarfe 8 na safe Sabi'u ya gama shirinsa gaba ɗaya ya fito. Malam da 'ya'yansa Rabi'u su ne za su raka sa. Haka suka yi bankwana da Baba Amina da kuma yayarsa Lare, suka hau mota suka tafi. Malam Shehu da Rabi'u ba su tafi ba sai da aka gama masa komai, har hostel ɗinsu sai da suka raka sa tukun suka rabu. Bayan sun gama koke-kokensu tsakanin Rabi'u da Sabi'u, haka suka rabu duk ba daɗi. Haka Sabi'u ya kama karatunsa ba wasa, kafin ka ce mai har yayi suna a wurin malamansu tsabar ƙoƙarinsa da hazaƙarsa, gashi yaro mai nutsuwa. Kowane malami kaji ya ce Sabi'u Sabi'u. Haka kwanaki suka yi ta ja, watanni na shuɗewa har Allah ya sa suka gama ajin farko wato JSS 1. Haka Sabi'u ya dawo gida da farin ciki sakamakon shine ɗalibin da ya fi kowane ɗalibi a cikin ajinsu. Kuma su malaman ma sun ji daɗi da ganin sakamakonsa. A lokacin ne Allah ya kawo wa Lare kuma miji a nan cikin garinsu, aka yi bikinta aka kai ta ɗakin mijinta. Haka kwanaki suka yi ta zuwa suna wucewa har Allah ya sa Sabi'u ya koma makaranta. Haka kwanaki suka yi ta shuɗewa, watanni na zuwa na wucewa, shekaru na zuwa su ma su wuce, har Allah ya sa Sabi'u suka zo shekarar ƙarshe a makarantar sakandare wato SS3. Ƙwazon Sabi'u da basirarsa ta sa aka bama muƙamin head boy a makarantar. Haka suka yi ta tafiya har Allah ya sa suka fara zana jarabawar ƙarshe ta sakandare wato WAEC and NECO. Sun yi sun gama sun rabu da ɗalibai da malamai, kowa na jin ba daɗi. Haka Sabi'u ya dawo gida zaman jiran sakamako, addu'a ba dare ba rana, kuma su ma iyayensa na taya sa. A wannan lokacin ne aka yi bikin yayansa Rabi'u ya auri wata bafulatana a nan cikin rigar tasu. Tun lokacin da aka yi bikin Larai Allah bai bata haihuwa ba, har sai shekarar bikin Rabi'u tukun ta samu ciki. Murna wurin dangi har ba a magana. Haka ce ta rainon cikinta ita da mijinta har Allah ya sa ya shiga watan haihuwa. Kowa ba shi da buri da ya wuce ya ga Allah ya sa Larai ta haihu lafiya. A lokacin wata rana, ranar Laraba da dare, Larai ta tashi da ciwon naƙuda mai tsanani. Hankalin mijinta ya yi mugun tashi. Cikin dare ya tafi da gudu zuwa gidansu ya sanar musu. Haka Baba Amina da Sabi'u suka tawo hankali a tashe. Sai dai me, lokacin da suka je sun tadda ta haihu ɗan bare, ita ma kuma rai yayi halinsa. Haka suka yi kuka kamar ransu zai fita. Washe gari aka musu wanka aka kai su makwabcinsu. Bayan kwana 7 da rasuwar Larai, haka kowa ya watse ya koma inda yake. Rayuwa ta yi musu ba daɗi na rashin Larai da suka yi. Koyaushe cikin jimami suke, kafin wani lokaci mutuwar ta sake su. Sai dai suna mata addu'a ko da yaushe. Haka kwanaki suka yi ta shuɗewa har Allah ya sa jarabawar su Sabi'u ta WAEC ta fito. Ya je ya duba kuma alhamdulillah jarabawarsa ta yi kyau, don ko ya samu 9 credit. Murna wurin Sabi'u da iyayensa har ba a magana. Farin ciki kamar mai Sabi'u ya yi. Haka kuwa aka fara cuku-cukun tafiyarsa jami'a. Kuma alhamdulillah cikin lokaci kaɗan komai ya kammala. Ya samu admission a Bayero University da ke cikin garin Kano ta hanyar wani da Malam Shehu yake bawa karatu lokacin yana ruga. Alhamdulillah ya samu admission fannin Business Administration. Dama shine burinsa ya zama ɗan kasuwa. Malam Shehu ya sai da gonarsa da ke gefen rugarsu, aka biya wa Sabi'u kuɗin registration, aka kuma yi masa booking ɗin room saboda kamfen zai yi sakamakon basa da wurin zama a cikin gari. Alhamdulillah komai ya kammala na shirye-shiryen tafiyar Sabi'u makaranta, kawai lokaci suke jira. Komai aka sa masa lokaci zai zo. Yau gashi Sabi'u ya baro rigarsu ya taho cikin Kano karatu a karo na biyu. Haka rayuwa ta yi ta tafiya. Sabi'u ya maida hankali akan karatunsa, ba biye wa abokanan banza, duk da dai suna zuwa wurinsa kasancewarsa mutum mai farin jinin mutane ga ko ƙoƙari, sai dai baya kula su. Haka mutum zai zo ya gama abin sa ya tashi yayi gaba saboda ba fuska. Ganin da Sabi'u yayi iyayensa ba masu hali ba ne yasa bai zauna haka ba. Ranar da ba su da lecture sai ya fita daga cikin Marfa ya tafi kasuwa. A nan ya haɗu da wani mutum a kantin Kwari yake ɗaukar masa tallan kayan cikin kasuwa irin su yaduka da atamfofi.
Alhamdulillah, kuma Allah ya sa mana nasibi a tallar, duk ya fi sauran yaran da suke tare. Duk lokacin da aka kasa musu kaya, idan Sabi'u ya ɗauka baya dawowa da saura. Hakan ya sa mai gidansu yake ji da shi fiye da sauran yaran nasa. Ganin irin baiwar da Sabi'u yake da ita ne ya sa wani daga cikin yaran mai gidan su mai suna Badamasi ya fara shishshige masa. Tun Sabi'u na zamewa har ya zo ya saki jiki da shi suka fara abota, saboda Badamasi irin mutanen nan ne masu nacin tsiya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Sabi'u yana mai da hankali akan karatunsa da kuma kasuwancinsa, kuma alhamdulillah ta ko'ina yana samun ci gaba. Ganin irin ƙwazonsa a fannin kasuwanci ya sa mai gidansu buɗe masa shago shi da Badamasi, saboda ya ga inda suke abota sosai. Ai kuwa ci gaba kamar ana haɓaɓɓakowa. Allah Alhaji Sani dukiyarsa ta yi ta ƙaruwa ta sanadin Sabi'u. Dalilin da yasa ya ce masa ya bar zaman kamfas ya dawo zaman gidansa da ke unguwar Gadon Ƙaya, ya ba sa ɗaki a ciki. Haka kuwa aka yi. Sabi'u ya je ya sanar da Malam Shehu, suka zo har gida suka yi wa Alhaji Sani godiya. Wannan shine dalilin da yasa Badamasi Boss ya fara jin haushin Sabi'u tare da sama masa karan tsana, amma ba a bayan idonsa, saboda yana ganin ai ba zai yiwu a ce shi da ya zo daga riga kuma ya fi su ci gaba ba. Ta ya za a ce su haifaffun cikin gari kuma ya zo bayan su wurin Alhaji, amma a ce har ya samu fada sama da tashi? Haka ne yasa ya ƙullace sa, amma a gaban idonsa babu ya shi yake nuna mai. Bayan shekaru 6, komai ya farko zai yi ƙarshe, da yardar Allah hakan take ko? Yau gashi Sabi'u ya kammala haɗa digiri ɗinsa har ma da masters a fannin business administration, kuma alhamdulillah komai nasu yayi kyau. Fannin kasuwanci ma sai dai a ce alhamdulillah, domin shi ma ya daɗe da yin nasa shugaban har ma da gida. Haka ma Badamasi shi ma yayi nasa shagon da gida, kasancewar Alhaji Sani ba irin mugayen uwayen gidan nan ba ne. Sai dai Badamasi ko kama hanyar Sabi'u bai ba a dukiya. Dalilin da yasa har yanzu yake jin karan tsanarsa a koda yaushe, gani yake duk duniya ba shi da maƙiyi kamar sa. Su Malam Shehu komai yana tafiyar musu daidai a ruga, sakamakon Sabi'u da yake ɗauke musu nauyin komai, har da ɗan uwansa Rabi'u da yake da 'ya'ya maza guda biyu. Yanzu babu yanda Sabi'u bai yi da su su dawo birni da zama ba, amma suka ƙi, har shi Rabi'un sai dai ya yi musu gini irin na zamani a rugarsu, sannan ya sa 'ya'yan Rabi'u Ibrahim da Ahmad makarantar boko ta kuɗi da ke kusa da rugarsu, ya samar musu mai mashin yana kai su ya ɗauko su ko da yaushe. Haka Sabi'u ya biya musu aikin hajji gaba ɗayansu, da iyayen da 'ya'yansa Rabi'u suka je suka yi. Bayan dawowarsu ne Malam yake tambayar sa wai yaushe ne zai fito da mata ya yi aure shi ma, tunda dai yanzu komai ya samu sai dai godiyar Allah, kuma cikar mutum shine aure. A nan yake cewa Malam Baffa, insha Allahu na kusa nima ana neman matar ne da zai har yanzu a dai ci gaba da yi mana addu'a. Yawwa, Allah ya kawo ta gari, Allah ya yi muku albarka, cewar Malam Shehu. Amin Baffa, ni zan koma, to Allah ya tsare. Bayan wata ɗaya dama da maganar su da Malam ya haɗa Sabi'u da wata yarinya 'yar Adamawa mai suna Khadija. Kasuwanci ya kai sa garin, kuma Allah da ikonsa ba su ɗau wani lokaci ba komai yayi daidai. Manya suka shiga maganar aka yi musu aure. An kawo Khadija Kano gidan Alhaji Sabi'u da ke unguwar Tudun Yola. Gida ne babba ba na wasa ba, wanda ya haɗa komai da komai na more rayuwar duniya. Saboda Allah ya azurta Alhaji Sabi'u ba kaɗan ba, har yayi suna a ciki da wajen ƙasar mu. Gashi mutum ne mai sadaka da kyauta, hakan yasa komai yasa a gaba yake ci gaba. Zaman lafiya suke tsakanin Alhaji Sabi'u da matarsa Khadija, suna kula da junansu, kowanne burin sa ya faranta ran ɗan uwansa ne. Bayan shekara ɗaya Allah ya azurta Khadija da samun ciki. Haka nan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Alhaji Sabi'u ba, domin shi mutum ne mai mugun son yara. A lokacin shi kuma Badamasi yana da ƴa mai suna Aliya, tana da shekara 1, kasancewar ya riga Alhaji Sabi'u yin aure. Haka shi ma ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Aliya tun tana ƙarama, ko kuka ya ji tana yi to hankalinsa ya tashi kenan. Ya yi ta yi wa Hajiya Karime uwarta faɗa akan me take barinta tana kuka. Kwanci tashi ba wuya, yau gashi Khadija matar Alhaji Sabi'u ta tashi da naƙuda. Zuwan sa asibiti ba daɗewa ta haifo ƴa mace kyakkyawar yarinya jajir da ita ƙatuwa. Murna wurin Alhaji Sabi'u har ba ta faɗuwa, da haka yi ta kyauta da kuɗi da abinci. Kowa sai da ya san an masa haihuwa a gari. Ranar suna an yi shagali ba na wasa ba, dangi kowa ya zo na nesa da na kusa. Yarinya ta ci suna Sakina. An yi suna na 'yar gata, shagali ya watse, kowa ya koma inda ya fito.
Yarinya Sakina sai girma take yi ga wayo, son kowa ƙin wanda ya rasa. Bayan shekara 5, Alhaji Sabi'u arziki ya ninka na da. A haka ne yasa Alhaji Badamasi a kullum ba shi da buri da ya wuce ya ga ya fi shi, amma abu ya ci tura, ƙofar sama ko ƙofar sama ya kasa kama, duk da dai har lokacin suna tare, kuma Alhaji Sabi'u bai san nufin Alhaji Badamasi a kansa ba. Yaran su sun girma, Sakina da Aliya dukansu suna matakin firamare ne. Duk gatan da Sakina ta tashi a ciki, hakan bai sa ta sangarce ba, saboda iyayenta Khadija da Alhaji Sabi'u ba wasa. Idan har ta abin da ba daidai ba, haka suke mata faɗa, har ma da duka idan ya kama. Saɓanin Aliya da komai ta ga damar yi shi take yi. Yarinya ce ƙarama amma gaba ɗaya ta lalace da rashin kunya da fitsara. Har ta 'yan aikin gidansu gaba ɗaya tsoronta suke ji, saboda yanzu idan ta ce ka mata wani abun, to ba dan baya Alhaji Badamasi zai kore ka saboda ka taɓa masa 'yar gatansa. Haka ne yasa take abin da ta ga dama. Ko su ba su isa su sa ta abu ta yi ba, sai ta yi niyya, kuma akan ba abin da suke mata sai dai ma su ba ta haƙuri. Alhaji Sabi'u babu wanda bai yi ba kan su haɗa 'ya'yansu zumunci da Alhaji Badamasi, sakamakon dukkan su ba wanda ya sake haihuwa a cikin su, amma Alhaji Badamasi ya ƙi. Duk lokacin da ya masa maganar sai dai ya zame, saboda shi a duniya ba shi da maƙiyi sama da Alhaji Sabi'u. Shi yasa a kullum burinsa ya ga bayansa, ba wai su ƙara shakuwa ba. Lokaci ya ja, kwanaki sun shuɗe, watanni sun shiga, haka ma shekaru. Wata kyakkyawar budurwa ce a cikin kicin, ita da mamanta suna aiki, da alama dai girki suke yi ranar, kamar baƙi za su yi ne. Wata farar mata ce na ta ce, "Sakina, yi haƙuri, yi sauri ki ɗauko min wayata a ɗaki, kar daɗin ki kira ya ji shiru." Jiyawa ta yi da sauri ta tafi aiken mahaifiyar tata. Komai nata tana yin sa ne cikin nutsuwa da kamala, abin gwanin burgewa. Cikin ɗan lokaci ta kawo mata wayar. "Yau wasannin ki gobe, na ji abban ki na cewa za a sa ki JAMB ko?" "Eh, haka ne," cewar Sakina. "To Allah ya sa a ga alkhairi 'yan mata na." "Amin mama na." Bayan sun gama aikin da suke, suka fito, suna cikin jera kayan abinci akan dining table, mai gidan ya doko sallama. "A 'yan matan daddy, yau aiki ake ta yi kenan?" "Eh daddy, ina yini? An dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau my dear. Ya zaman gida? Fatan dai momin ki ba ta yi ta muntsinin ki ba ko?" Ya faɗa cikin zolaya yana kallon uwar gidan tasa. A'a daddy," cewar Sakina tana murmushi. Ai har cizo yau sai da na mata, ba muntsini ba kaɗai," ta faɗa tana dariya. "Haba dai, ai kuwa yau da na bawa karnuka ke sun cinye." Ha ha ha. Cap, ai da kanka kai wa ba kowa ba, dan kai ne zaka fara kuka idan sun cinye ɗin. Yayi dariya yana cewa, "Allah ya kiyaye. Bayan gani ga daughter na ko my baby." Haka dai suka ta zolayar juna suna raha har suka gama cin abinci. "Wai Alhaji, ina baƙon naka ne da kace za ku zo tare? Mu fa har da shi muka yi girki." "Wai Alhaji Badamasi, ai waya ya min ya ce ba zai samu shigowa ba yanzu sai da daddare. Dama wata magana ce za mu yi da shi akan kasuwancin da na ke so na fara." "Okay, Allah ya kai mu daren to. Amin, ina ga kamar lokacin sallah yayi, ni zan fita to." "To sai ka dawo, mu ma bari mu shiga mu yi." Ha ha ha, lallai ne mutumin nan ba shi da hankali, har ni zai sai zan nemi shawara da ni saboda yana so ya buɗe wani banzan akurki a Dubai. Cap, yau kuwa ya zama dole na fito masa asalin kalata. Ina, ba zai yiwu ba wallahi. Shi ɗin banza har ya isa, ko dan ya ga ina ƙyale sa ne, ta ya zai zo daga baya ce zai fi ni komai? Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ko me ma ta kama a yi sai dai a yi shi, amma dole ni ma ya bani ko kuma ya rasa ransa, dan ba abin da zan basa na wani kuɗi na cinawa ka san ni ma, ya faɗa yana mai kwashewa da wata muguwar dariya. Ha ha ha. Haba daddy, lafiya ka cika wa mutane falo da ihu? Tunda ga ɗakina nake jiyo ka shi yasa na taho, gaskiya ni dai ka ishe ni. I'm sorry my baby, wani ne ya ɓata min rai, amma komai ya zo ƙarshe ma. Okay daddy, na tafi, amma kar ka ƙara dan kana hana ni bacci gaskiya. Tom yar daddy, je ki yi baccin ki, kin ji? Cap, ƙarfe 8 na dare, dole ma yau komai ya zo ƙarshe. Shi kaɗai yake ta surutansa sai ka ce wani sabon mahaukaci. Jama'a, ya kamata mu gane wani abu, shi mutum lokacin da ake masa hassada da baƙin ciki, a lokacin Allah yake ƙara buɗa masa. Sannan kai kuma mai yi fa ba za ka taɓa ganin ci gaba ba tattare da kai, saboda ko da ya samu ma ba ganin sa kake ba, domin baka gode wa Allah da yanda ya baka. Kullum sai dai kana hangen ai wani ya fi ni, to dole ni ma in taddo sa har ma na wuce sa. Ta ya hakan za ta faru kuwa bayan kowa da yadda Allah yake tsara masa? Baka isa ka ci rabon da ba naka ba fa. Yau idan kai ka samu garin kwaki ka ci, To ka gode wa Allah domin kai mai kuɗi ne akan wani. Kar ka ce za ka hangi na sama da kai. A'a, duba wane ne ka fi, sai Allah ya ƙara maka. Kuma idan ya baka ka gode masa, domin wani na can yana neman na ƙanzo bai samu ba. Amma yanzu rayuwa ta ɓaci, sai ka ga mutum yana da shi amma baya gani, sai dai kullum hangen na nesa da shi yana masa baƙin ciki. Kuma wallahi wallahi ba za ka taɓa wucewa ba, sai dai kai ta zama bayansa, saboda baka gode wa wanda Allah ya baka ba, bare ma ya ƙara ma. Amma idan Allah ya baka ko yaya yake ka ce alhamdulillah, to gobe ma sai ya baka mafiyinsa. Allah ya sa mu dace, amin. Misalin ƙarfe 8:30 na dare, Alhaji Badamasi ya danna hon a ƙofar gate ɗin gidan Alhaji Sabi'u. Da gudu gateman ya zo ya wangale masa gate, kasancewar ya san da zuwansa dama. Cikin izza da takama ya nufo daga motar. Takun ya ɗauko wayarsa ya danna wa Alhaji Sabi'u kira. "Hello, ga nan na ƙaraso, ina compound a tsaye." Daga can ɓangaren Alhaji Sabi'u ne ke cewa, "Haba abokina, ai sai ka shiga falon ko? Ka san dai gidan ba baƙonka ba ne, balle ka tsaya sai an ma iso." "Gani nan zuwa, ni ma sai mu haɗu a ciki." "Okay, ba matsala," cewar Alhaji Badamasi yana yanke wayar ya sa aljihu tukunna yayi hanyar falon baƙi. "Sakina, Sakina." "Na'am Daddy." "Ki biyo ni da ruwa falon baƙi, ki zo ki gaida abbanki, gashi nan ya zo." "Tom Daddy, gani nan zuwa. Assalamu alaikum." "Haba abokina, ya zaka zauna a waje kamar wani baƙo har sai an ce maka ka shigo?" cewar Alhaji Sabi'u da ke shiga falon lokacin. "Haba dai, ai ba haka ba ne ba, ka san gidan manya irin ku ne, dole sai da neman izini," cewar Alhaji Badamasi. "Haba dai, mai ya kawo kuma wannan maganar? Ni da kai ai duk abu ɗaya ne. Ko ka manta yadda muka sha gwagwarmayar talla tare?" cewar Alhaji Sabi'u ya faɗa yana dariya. "Ta ya zan manta bayan ni ne nake nuna ma inda zaka bi da kuma kan kasuwa?" cewar Alhaji Badamasi da yake wata magana da isa isa. "Haka ne fa kuma. To yanzu dai ya kake? Ya uwar gida da kuma 'yata?" cewar Alhaji Sabi'u da ya canja wancan zance. "Duk suna lafiya. Yana wajenka kowa lafiya? Masha Allah. To dama dai abin da yasa na ce ma ina son ganin ka magana ce akan shagon nan na kaya da nake son buɗewa a Dubai. To na lissafa na ga kamar abin da yake wurina ba zai ishe ni ba. Shine nake so na tambaye ka ko zan iya samun $10 billion cikin kuɗin nan?" Kamar saukar aradu a haka Alhaji Badamasi yake jin bayanin Alhaji Sabi'u a kunnensa, dan shi a gaskiya ya manta da ya ma wani ranci kuɗi har 20 billion a wurinsa. Cikin inna inna ya fara magana, "Haba abokina, ya zaka zo min da irin wannan magana lokaci ɗaya? Ka san kuwa abin da kake cewa? Ni fa yanzu a wurina ko 10 miliyan naira ba za ka samu ba, bare kuma dollars. Domin gaskiya kasuwancin nan da na ce ma zan yi gaba ɗaya ban samu riba ba ma a cikinsa sai ɓata. Sannan ni yanzu ma na zo ne da niyyar ka ɗan ƙara ara min ko 'yar $5 miliyan ce, sai na haɗa na baka duka idan na samu kayana sun fito na Lagos." "Haba haba Alhaji Badamasi, kar mu yi haka da kai mana akan kuɗi. Ta ya zaka ce min ko 10 miliyan naira ba zan samu ba bayan ba haka muka yi da kai ba? Ko ka manta haka ka ce min cikin wata ɗaya zaka dawo min da kuɗi na? Yanzu kuma muna cikin shekara ɗaya da rabi ne da karɓar kuɗin, kuma dai kaya ai na ga an kawo maka su ba a kawo ba." "Dakata malam, kar ka ce zaka faɗa min magana kan wani ɗan kuɗi da ka bani. Ka san dai na fi ƙarfin su saboda kafin ka san komai nake tare da kai. Ko ka manta ne na tuna ma?" cewar Alhaji Badamasi yana huci. "Ko kuma kai zan tunawa ba, saboda ai ba kai kake nemar mun ba. Sannan kuma lokacin da na nema baka bani jarin ko biyar ba. Don haka ina so ka haɗo min kan kuɗi na nan da sati ɗaya daidai. Idan ba haka ba kuma hukuma ce za ta raba mu da kai, tunda kai baka san arziki ba. Ni kake faɗa wa haka? Kai yanzu Sabi'u har kayi bakin da zaka tsaya ina faɗa kana faɗa? To wallahi zaka gani ne, baka san ko waye ni ba," cewar Alhaji Badamasi yana huci kamar wanda ya dambe. A fusace miƙe ya fita daga falon. "Aikin banza kawai, ka ji mutum da bai san halacci ba. Nan ya zo ya same ni na ɗauki kuɗi na basa kuma yi amfani da su na sani, amma yanzu na nemi abuna ya fi ni jin haushi. Mu zuba da ni da kai," cewar Alhaji Sabi'u yana mai miƙewa ya hanyar fita. Da sauri ta bar wajen da tire ɗin ruwan a hannunta har tana shirin faɗuwa sakamakon motsin tahowar mahaifinta da ta ji zuwa cikin gida. Tun a lokacin da suka fara hayaniya ta zo kawo ruwan, tana daidai bakin ƙofa ta ajiye nata kamar faɗa suke. Abin da bata taɓa ji ya faru ba kenan. Ko.
Da wani ne balle ya junansu, don ita dai tare ta tashi ta gansu, shi yasa jikinta ya fara rawa, ta kasa gaba ta kasa baya, har sai da ta ji alamun tahowarsu tukunna ta samu damar komawa cikin gida hankali a tashe. A fusace ya shigo falo ɗinsu gaba ɗaya ya huce su ya yi sama ba tare da ya kula kowa ba, don shi ya ma manta da ruwan da ya ce ta kawo musu. Da sauri Hajiya Khadija ta bisa sama hankalinta a tashe ita ma, sakamakon bata saba ganin mijin nata ba a yanayin da ya shigo musu. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.